A bidiyon mu ne za mu nuna muku ta yadda za ku iya shigar da kuɗi a Exness, ma'ana ga waɗanda ya kasance suna yin trading na forex, ta yadda suke son su shigar da kuɗin su naira wato zuwa wannan Exness ɗin, ma'ana waɗanda suke trading na forex. A mutane dama za mu ga muna yin trading ne, ma'ana na kasuwancin cryptocurrency. Za mu ga yanzu kasancewar market ta riga da ta yi dip, wanda kuma har yanzu za mu ga BTC, ma'ana market har yanzu bata gama samun support ba. Mutane dama za su ga sun riga sun sa kuɗin su, ma'ana sun koma gefe suna jira market ta ɗaga. Kuma za mu ga har yanzu market ɗin ana manipulation na market, za mu ga market ɗin bata ɗaga ba. So ta ɗaga ta koma, ta ɗaga ta koma. So za mu ga mutane dama yawanci suna ta wannan kasuwanci ne iya na crypto kaɗai. So a kowane lokaci mutum yana kasuwa, ba kasuwa ɗaya ke kamawa ba, akan bin wannan kasuwa da aka ga ta ɗan cije kaɗan, sai kuma ƙara bin wata kasuwa daban. So mutane dama ya kamata a ce ko ba komai mun riga mun koma ɓangaren abin da shafi forex, domin da cewa kuwa ɓangaren forex trading ana samun kuɗi sosai, wanda kusan zan iya cewa idan dai har trading zaka yi, zan iya cewa kusan kamar forex ya riga da ya fi crypto, domin forex wajen yin trading, ma'ana za mu iya cewa kusan ba sa'ar crypto ba. Daga wanda ya kasance yana yin trading na forex ya riga da ya san da wannan. Ya kamata a ce still mun ƙara saka hannu ko kuma mun ƙara shiga cikin ɓangaren abin da shafi na ɓangaren forex. Duk da cewa zamu ga forex ma'ana ilimi ne mai zurfi, no, to ba sai ka ce zaka sami ilimin sa deep ba. Akwai groups da dama zamu ga suna ba da signal, iyakacin abin da za ka koyi kawai ba shi da yawa. So kai tsaye da zamu kai ku zuwa ga yadda zamu fara dami deposit na, ko in ce zamu shigar da kuɗi a cikin exchange, a cikin broker ta Exness. A kamar da muke kallo, zamu ga bayan mun riga da mun shiga Exness din, wannan fuskar ta bayyana. Abu na gaba da zamu yi a nan gurin shine zamu taɓa wannan gun da aka saka mana deposit. Da haka idan muka taɓa wannan gun da deposit, zai buɗe mana zuwa wato fuska ta gaba. So kamar da muke kallo, gashi zai kai mu zuwa ga fuska ta gaba. A ba mu danna deposit, wannan fuska ce ta bayyana. Kamar da muke kallo a nan gurin, zamu ga wato wannan ita ce kamar me zan iya ce a nan gurin mutum zai ga wato account ɗinsa na wato Exness. A nan gurin zamu ga gashi an saka amount zero, ma'ana adadin kuɗin da zaka shigar da shi. Kafin lokacin, daga saman nan gurin zamu ga wani gurin da aka saka a payment method. Zamu taɓa wannan gurin. Idan muka taɓa, zamu ga wato akwai option da yawa wajen shigar da kuɗaɗe iya da yawa. A nan gurin zamu ga wato akwai bank transfer, akwai bank card, akwai bitcoins, ga sun dai Neteller, Superpay Money, Skrill, su USDT. Wannan duka hanyoyi ne wanda mutum zai iya shigar da kuɗi. Sai da kuma kada manta da cewa a ɓangaren Exness ko kuma duk wani broker na forex, ta inda kuɗi ya shiga fatanin kuɗi yake fita. Ba zai ka ce ka shigar da kuɗinka ta bank transfer ka ce kuma zaka zo ka yi withdraw ɗinsa wato ta bitcoin ba, kuma ka ce ka yi withdraw ɗinsa ta USDT ba. Da haka mu yana za mu yi amfani da me? Za mu yi amfani da online bank, za mu yi amfani da bank transfer. Za mu taɓa wannan online bank ɗin. Ba mun taɓa online bank, a nan gurin za mu saka wato kuɗin da za mu shigar shi, naira nawa muke so mu shigar da shi. Za mu taɓa a nan, za mu shigar da yadda za mu iya shigar da kuɗin mu a nan gurin shine, idan muka yi duba za mu ga daga nan gefen suna nuna mana cewa a iya kuɗin da za mu shigar da shi, ga abin da suka bayar, dole sai ya kai daga 6,993 zuwa sama. So kuɗin da zaka shiga, ƙaramin kuɗin dole sai ya kai 6,900, approximately za mu iya cewa sai ya kai ₦9,000. So da haka nan gurin, sorry, sai ya kai ₦7,000. So da haka nan gurin za mu ci za mu shigar da ₦7,000 ne kamar yadda muke kallo. Gashi bayan mun sa ₦7,000 a nan gurin, gashi sun faɗa mana cewa ₦7,000 nan za su ba mu adadin dala nawa. Suna mana cewa za su ba mu wato adadin dala 10.0.1. Wannan ita ce abin da za a ba mu, dala 10 a kan ₦7,000. Next, abu na gaba da mu a nan gurin shine za mu taɓa wannan gurin da aka saka wato continue. Za mu taɓa wannan gurin. Bayan mun taɓa, zai still zai ƙara kai mu zuwa ga fuska ta gaba. A kamar da muke kallo, gashi a already ya riga da ya kawo page na gaba. Nan gurin kamar wato information namu ne, za mu shigar da ₦7,000 ta bank transfer, commission ma'ana ba su ɗauki komai ba. So a nan gurin ga dalar mu 10. Nan za mu damu danna me? Za mu danna continue. Ba mu danna continue, zai kai mu zuwa ga fuska na gaba. A nan gurin gashi suna nuna mana za mu ɗan jira zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. So gashi yana processing domin su ba mu account number da za mu je mu transfer ɗin wannan kuɗin. So a nan gurin za mu ga ya kawo mana fuska na gaba. Fuska na gaba a nan gurin shine za mu ga gashi a nan gurin ya nuna mana me? Pay with bank transfer. Da haka za mu yi clicking ɗin wannan gurin. Gashi mun taɓa. So a nan gurin zai ƙara buɗe mana fuska na gaba ne. So a nan gurin kamar yadda muke kallo, gashi ya kama wannan page ɗin. So da haka abin da wannan page ɗin yake nuna mana a nan gurin shine za mu an ba mu mai, gashi sun ba mu account number da za mu iya shigar da wannan kuɗin. A nan gurin gashi sunan bankin shine Wema Bank, ga kuma wato ga Wema Bank nan, sorry, za mu ga Wema Bank a nan gurin, kuma ga wato account number nan gurin, kuma ga account name. So da haka za mu yi copy din wannan account number. Idan muka yi copy ne, za mu je mu transfer din kuɗin. So idan muka je muka transfer, ya kasance mu transfer kafin wannan lokacin ya ƙare. Immediately za mu je mu transfer din kuɗin. Ta yadda mutum zai shigar da kuɗi, ya kasance ka shigar da kuɗin ya zamanto account Account ɗinka ya zama ya daidai da wannan account ɗin, ma'ana ba zai ka ce zaka ba wani account ya tura maka wannan kuɗin ba. Idan sunanka Ibrahim Musa, dole sai ka tura kuɗin da account ɗinka mai suna Ibrahim Musa. Ba zai ka ce ka ba da kuɗinka ko kuma ka tura kuɗinka daga wani banki mai suna Tijjani Muhammad ba. Dole sunan account ɗinka da yake Exness ya zama ya daidai da sunan account naka da yake banki. So da haka zarar mun riga da mun biya wannan kuɗin, immediately za mu dawo. Muna dawowa za mu ga me? Already zai nuna mana cewa mun riga da mun yi making payment. Zamu ga dalar mu 10 ta sauka. So wannan shine yadda ake deposit, ko kuma ce shine yadda ake iya shigar da kuɗi a cikin Exness. So kar kuma ta kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci.